حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmul hajja, ku cika aikin haji, wal umrata, kuma ku cika ibadojin da ke cikin umra, lillahi, don Allah shi kadai, kuna masu neman yardarsa, kuna masu neman ladansa, ba don gasa ba, ba don yi wa juna alfahari ba. Imam Ibn Jarir Tabari ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Abbas dan fassara wannan aya, ya ce man ahrama bi hajjin aw bi umratin, dukkan wanda ya kulla niyya ta aikin haji ko umra, fa laysa lahu an yuhilla hatta yutimmaha, bai dace a gare shi ba ya ce zai warware niyyarsa ta umara ko aikin haji bayan yayi ihrami har sai ya cika. Da su ake waɗanda sun riga sun kulla ihrami, atimmu alhajja wa atimmu al'umrata liman lillahi, ku cika aikin haji, ku cika umara in dai har kun riga kun kulla niyya daga miƙati. Yace tamamul hajji yawmun nahari, cika aikin haji ko yana faruwa ne a ranar babbar sallah. Idza rama jamratul aqaba, idan mani ya je ya jefi jamratul aqaba, wa zara baita, ya ziyarci ɗakin Allah, ya yi tawafin da ake kira da suna tawaful ifada ko tawaful ziyara ko tawaful rukuni, duk sunayensa ne. Wanda duk yayi wannan faqad halla min ihramihi, lokacin ya riga ya warware ihraminsa kenan kullihi gaba ɗayansa, zai iya cire ihraminsa ya sa kayan gida. Kwanaki da za a yi na Mina 2 ko 3 ba sa buƙatar ihrami, ba dole ba ne sai ka sa ihrami tunda ka yi tawaful ifada. Wa tamamul umrati, cika umara kuwa ya za tafa bil baiti, idan mani ya ce zo ya tawafi ga ɗakin Allah, wa bis safa wal marwati, ya je ya sa'ayi tsakanin safa da marwa, faqad halla, shi kuma ya riga ya warware umararsa, ba abin da zai yi sai ya je ya aski ko ya je ya sai ya riga ya kammala umara. Ina jin game da aikin umara mun yi bayani shekaru 2 da suka wuce cikin suratul Fath, wanda yake son ya ji bayani sai ya je nemi wannan kasu cikin suratul Fath. Game da aikin haji na taɓa yin lacca a nan masallacin akan aikin haji, lacca uku ne akan aikin haji wadda nake da nutsuwa cikin zuciyata gwargwadon dan abin da Allah ya sanar da ni na faɗa game da wannan ibada. Lacca ɗaya a nan masallacin, lacca ɗaya a Usman bin Affan a Kano, wata laccar kuma a Bauchi. Amma lallai ta nan ɗin nan na fi ji da ita, daga nan ta biyunta sai ta Kano ta Usman bin Affan, ta ƙarshen su ta Bauchi, dukkan su kuma akan aikin haji ne. Kaga duk wannan yanzu ba sai mun yi dogon bayani na aikin haji ba, tunda ba fiqhu muke karantawa ba, tafsiri muke kawai, za mu dan tsokani kaɗan kaɗan ne cikin ayoyin mu. Wa atimmul hajj wal umrata lillah, ku cika aikin haji kuma ku cika umara domin Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, fa in uhsirtum, idan an katangance ku, famastaysara min al hadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Me yake nufi da idan an katangance ku? Kai ne ka ɗauki ihrami daga miƙati, ka sanya kayanka na ihrami, ka riga ka kulla niyyarka ta umara ko aikin haji, ka tafi garin Makka, kafin ka karasa sai aka tsare ka a hanya saboda ana yaki, baka da wata hanya da zaka bi sai wannan kuma ana yaki. To a irin wannan lokaci abin da yake hannunka na hadaya sai ka yanka, sai ka cire ihrami ka dawo gida, za a baka ladan kayan aikin haji. Shine fa in uhsirtum, idan an tsare ku a hanya saboda yaki bayan kun riga kun ɗauki ihrami, fa mastaysara min alhadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya, sai ku yanka. Raƙumi ne ya sauƙaƙa a yanka, sa ne a yanka, rago ne a yanka. Fa mastaysara min alhadi kenan.
To a nan gurin wajen abin da zai kare mutane har ya ba su daman yin wannan, malamai sun yi saɓani. Waɗansu suka ce idan ana yaƙi, waɗansu suka ce ba sai yaƙi ba, kowane irin abu ne. Mujahidi ke cewa alhasru alhabsu kullu, duk abin da ya tsare ka a hanya. A fatawarsa ko rashin lafiya kai, ka ɗauki ihrami kenan sai rashin lafiya ta kama ka, ba za ka iya ci gaba ba. Ma'ana yanzu kana buƙatar ka dawo gida don jiya. To daga wannan lokaci sai ka yanka dabba a matsayin hadaya, sai ka dawo gida daidai da za a baka ladan kayan aikin hajji. Babban hujjan su ko abin da zai taimaka wannan hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala Duba'ata bint Zubair. Manzon Allah ya je wajen wata mace da ake kira Duba'a bint Zubair. Fa qala laha, sai ya ce da ita, la'allaki aradti al-hajja, kamar alaman kin niyyar ki tafi aikin haji bana. Qalat, tace wallahi la ajiduni illa wadi'atan, wallahi ba ni da lafiya manzon Allah, inda ina da lafiya kan da na yi niyyar aje aikin haji bana da ni. Fa qala laha, sai manzon Allah ce da ita, hujji wa shariti quli allahumma mahilli haythu habastani. Yace ba komai, ɗauki niyyar aikin hajjin ki amma ki sanya sharadi, ko baka da lafiya ko kana jin tsoron hanyar ba kyau, kila yaki zai rinta a hanya. To da ka je ihrami, lokacin da ka cire kayan gida ka sa ihrami, sai ka yi niyyar aikin hajji amma tare da sharadi. Shine ma'anar hujji wa sharadi. Sai ki ce Allahumma, ko sai ka ce Allahumma mahilli haythu habastani. Ya Ubangiji, gashi na kulla niyyar aikin hajji ko umara, amma zan warware ihrami a inda ka kaddara a tsare ni, ta yadda ba zan iya ci gaba ba, in ma saboda rashin lafiya, in ma saboda yan fashi sun tsare hanya, in ma saboda ana faɗa tsakanin waɗansu kabilu ko tsakanin wata ƙasa da ƙasa, ba hanyar da zan bi in wuce. A nan gurin iyakacin inda shi ne ka tsaya, sai ka warware ihrami, sai ka yanka dabba, sai ka dawo gida, za a baka ladan kamar kayi aikin haji ko kamar kayi umara. Sai dai in baka taɓa yin aikin haji ba da lokacin da duk ka samu dama hanya ta yi kiliya komai yayi daidai, sai ka kuma ka je ka sake aikin. In baka samu dama ba kuma shikenan, wannan ya riga ya wadatar. Kun fahimci fa ina husirtum? Ga yadda yake a jere a mustahabi, amma sai mutum ya canja yayi wani kafin wani, face sai manzo Allah ce la haraj, la haraj, la haraj, sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga nassin ayan nan, wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku hatta ya bulugha al-hadi mahilla, ma'ana ala wajhi al-istihbab ne ba wujub ba ne ba, har sai hadaya ta je wurin yankanta.
Faman kana minkum maridan aw bihi adam min rasihi, watan hadaya kenan ga wanda ya je yayi niyyar tamattu'i, dama zai yi hadaya. Hadaya kuma abin da ya sauƙaƙa, tun daga rago ɗaya har zuwa rago 10, tun daga raƙumi ɗaya har zuwa 10 har zuwa 100. Manzo Allah da ya aikin haji da yake ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 ya yanka, 60 biyu ya yanka da kansa, 40 nan aka karasa a madadin kansa da iyalinsa. Wani attajiri ne ya taɓa zuwa aikin haji ya yanka raƙumi 100? Wane ne ya zo yanka raƙumi 100? Sallallahu alaihi wasallam. Da aka kace ya fi kowa kyauta sallallahu alaihi wasallam. Yana kyauta kyautar da mutumin da baya jin tsoron fatara, baya jin tsoron talauci sallallahu alaihi wasallam. Kun ba haka ba raƙumi 100 ba ƙaramin aiki ba ne ba. Haka manzon Allah ya da su yayi hadaya da su a aikin haji. Mu ko rago guda da kyar, inda an yi izini mutum biyu su yanka rago ɗaya, ina jin da mun riga hada kuɗi muna yanka rago ɗaya. To amma ba a yi wannan izinin ba, kowa in rago ɗaya ne to kai kaɗai za ka yanka shi. Fa saboda an ce fa mastaysara, abin da ya sauƙi min alhadi, ma'ana ya sauƙi ba wai abin da ya zama dan kadan ba, a abin da kai in kayi mai sauƙi ne a wurinka baka wahalar da kanka, to shine abin da ake nufi. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya, aw bihi azam min ra'sihi, ko ya kasance akwai wani abu mai cutarwa a kansa, fa fidyatun min siyam, to sai yayi fidiya ta hanyar yin azumi, aw sadaqatin, ko ta hanyar yin sadaka, aw nusuk, ko ta hanyar yin yanka. Kun fahimci wannan da kyau? Mutum ne ya je aikin haji, lokacin da zaka je aikin haji ko umara akwai abin da ake kira mahazuratul ihram. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka sanya turare ba. Daga cikin mahazuratul ihram kai namiji ba za ka sa dinkakkun kaya irin wannan ba, da ka je miƙati ka cire su kenan har sai ka gama. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka rufe kanka ba, ko da hula ko da wani abin da zai rufe kanka dinkakke, ko ba dinkakke ba tsumma ma ka sa a kanka ka rufe shi bai halatta ba, sai dai lema da za ka sa wannan babu laifi. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka yanke farce ba. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka yanke wani abin nan a jikinka ba, daga cikin gashi a jikinka ba. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka sadu da iyalinka ba. Daga cikin mahazuratul ihram ba za ka nemi auren wata ba, ka ce za ka yi zawarci ga kuma kuna aikin haji ko umara, sai ka bari sai an gama. Ba za a daura ma aure ba, ko kai kana can a nan garin a daura maka aure sai ka gama. Duk wannan suna cikin mahazuratul ihram. To kaga ba za ka yi aski ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza. To kai kuma ga gashi a kanka, gashi ka ɗauki niyya ta aikin haji ko umara, sai ya kasance kana da amosani, dole sai an aske kanka. Ko mutum yana da kwarkwata aka, dole sai an aske kansa. Ko mutum yana da wata matsala a kansa wanda sai an aske gashi a kansa, kaga ya samu kansa cikin matsala. Shine fa man kana minkum maridan, wanda ya kasance cikin ku mara lafiya, aw bihi adan, ko yana da wani abu min ra'sihi a kansa, ya bukaci ya yi aski saboda wannan abin, to in yayi aski ɗin nan ya zubar da gashi a jikinsa, fa fidyatun min siyam, dole yayi fidiya min siyamin, fidiyan nan ta azumi, aw sadaqatin ko sadaka, aw nusuk ko yanka. Mu leka hadisin manzon Allah da Ka'ab bin Ujra. Manzon Allah ya tsaya a Mina, sai ga Ka'ab ibn Ujra wa ra'asuhu yatahafatu qamalan, kansa saboda kwana da kwanaki ga zafi ga ƙarancin ruwa, farkwata har tana faɗowa da kansa. Fa qala, sai manzon Allah ce ayu'zika hawamuka, farkwata ta dame ka Ka'ab bin Ujra? Qultu na'am, nace wallahi manzon Allah farkwata ta dame ni. Qala, sai manzon Allah ce fa halik ra'saka, sai ka aske kanka mana. An gane ku? Qala Ka'ab bin Ujra ce fa fi nazalat hadhihi al-aya, dan ni wannan ayar ta sauka, fa man kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Allah sarki, da aka ce kwarkwata akan sa kowa sai jiya zai bar kwarkwata akan sa, a sai falalar a saukar da aya dan saboda shi, ba da wannan kwarkwata ba akan sa da sai Allah ya kaddara saboda shi aka saukar da wannan aya. Gashi kuma har yana alfahari, baya jin kunyar ya ce kwarkwata ce akan sa, tunda zai ce ayar dan ni ta sauka, ce saboda ni aka saukar da wannan aya. Fa qala li rasulullahi, sai manzon Allah ya ce da ni sum salasata ayyamin, je kai azumin kwana uku, aw tasaddaq bi izqin baina sittati masakina, ko ka samu dabino ka ciyar da miskinai shida, aw in sik ma ta yasra, ko ka je ka yanka abin da ya sauka na dabba. Shine fa fidatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin mahazuratul ihram abin da zai yi kenan. Idan ka shafa turare da mantuwa abin da za ka yi kenan, sai ka je ko dai ka yi azumi na kwana uku, ko ka ciyar da miskini shida, ko ka yanka dabba. Waɗannan zaɓi aka baka duk idan kai ɗaya daga ciki ya wadata. Idan mutum ya aske gashin jikinsa abin da zai kenan, idan mutum ya shafa turare abin da zai kenan, idan mutum ya sa hula a kansa abin da zai kenan.
Idan yayi kowanne cikin mahzuratul ihram, waɗansu malamai suka ce lalle hadisin Ka'ab bin Ujra hujja ce kan cewa in an aske kai to lalle ai fidiya ta hanyar yin azumin kwana 3 ko ciyar da miskini 6 ko mutum ya yanka dabba. Amma sauran mahzuratul ihram, shafa turare misali ga wanda shafa turare, rufe kai, sanya tufafi ɗinkakke, dukkan waɗannan idan mutum yayi ya laifi. Amma mu ba za mu iya cewa yayi fidiya ba tunda nassi bai zo akan su ba, nassi ya zo ne kadai kan wanda ya aske gashi, da mai shafa turare da mai kaza da mai kaza ba nassi a da haka waɗansu malaman sun yi kiyasin waɗancan ne akan wancan, suka ce haza mahzurun wa haza mahzurun, ma sabata fi hadha al-mahzuri sabata fi baqiyat al-mahazir ko fi baqiyat al-mahzurat. Abin da ya tabbata na hukunci kan wannan mahzur din guda ɗaya sai a sashi akan dukkan sauran mahzurat al-ihram. Waɗansu suka ce a'a, mu muna tare da nassi karar, abin da nassi ya ce shi kenan, wanda nassi bai ce ba yayi laifi, yayi istighfari Allah ya ce masa, amma ku ce sai yayi fidiya ba ta haka waɗansu malamai suka ce. Ina fatan kun fahimta. A ni yanzu na daina yin tarjihi, idan na yi kaza za a ce Ja'far ya ce kaza ko, amma waɗansu malamai sun ce wancan, waɗansu malamai sun ce wancan, kuma da akwai su a littafi ko ba haka ba. Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, zai yi fidiya ta hanyar yin azumi ko kuma sadaka, aw nusuk ko kuma yanka. Wannan shine abin da zai yi fidiya kenan. Fa iza amintum, an koma kan fa in uhsirtum adazu fa mastaysara min alhadi. To fa iza amintum, in ko kun amuntu hanya lafiya kalau ba a tare ku ba, faman tamatta'a bil umrati ila alhajji, dukkan wanda ya tamattu'i ta hanyar yin umara a cikin kwanakin aikin haji, fa mastaysara min alhadi, to lalle sai ya yanka hadaya. Ma'ana dukkan wanda ya aikin hajjin da ake kira tamattu'i to zai yanka hadaya. Aikin hajjin da ake kira tamattu'i shi ne ka ɗauki niyyar umara bayan ka je miƙati a kwanakin aikin haji, da ka je ka yi tsawafi, ka yi sa'ayi, sai ka yi saisaye, sai ka cire kayan ihramin ka kasa kayan gida. Shikenan kana jira ranar 8 ga wata yawmu tarwiya, sannan sai ka kulla niyyar aikin hajji daga masaukin ka inda kake, to ka yi tamattu'i. Abinda ake nufi da tamattu'i, da kai umara sai ka cire wannan, sai ka amfana da sauran kwanakin ka na zama a Makka wajen sa kayan gida. Duk abin da aka ce da kar ka yanzu ya halatta kai, tun daga sa kayan ɗinkaku da sanya turare da yin aski da ɗaura aure da neman auren, ko in ka je da iyalin ka ma da saduwa da iyali, duk yanzu ya halatta akan ka, ba ka yi tamattu'i kenan ba. To tunda ka yi tamattu'i sai kai hadaya. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid, wanda ya tamattu'i din amma bai samu abin da zai yi hadaya ba fa, saboda guzurinsa zai kare, in ya ce zai sa rago ya hadaya guzuri zai kare, to kuma gashi yayi tamattu'i dole sai yayi hadaya. To a madadin hadaya tunda bai da abin yi, fa siyamu salasati ayyamin fil hajj, to sai ya kwanaki guda 3 a wannan lokaci na aikin haji, wa sab'atin idza raja'tum, azumi guda 7 kuma idan kun dawo gida. Sai Allah ce tilka asharatun kamila, waɗancan guda 10 kenan cikakku. In banda bayani na Ubangiji da ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, duk inda aka ce 3 aka ce 7 ai kowa ya san me ake nufi, amma tare da haka sai Allah ce tilka asharatun kamila, 10 kenan cikakku ba ƙari ba rage. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Haka wannan hukuncin na cewa in kayi tamattu'i kayi hadaya, in baka sami ikon hadaya ba yi azumi 3 a can, in ka dawo gida kai 7, wannan fa ga wanda iyalinsa ba sa cikin hurumin Makka. Idan mutum dan Makka yana cikin hurumin Makka to ko da yayi tamattu'i babu hadaya a kansa. Amma wanda yake ba ko ba dan Makka ba to ya zo yayi tamattu'i sai yayi hadaya, ko yayi hadaya ko yayi azumi in bai da ikon hadaya. Shine zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami wattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani cewa lalle Allah madaukakin sarki shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa.